Me yake jawo a asali dangane da wannan? Yanzu idan muka duba hotunan da muka sa 'yan uwa, za ku ga hotunan wasu mutane da wani mashirmanci wanda yake a mutum ne wanda yake su kanshi wa'inda suka ɗauki hoton tare da shi sun tabbatar da cewa suna boka ne. Sun tabbatar da cewa boka ne. Bayan bokanci da harkan tsafi da yake yi, wanda ya tallata a midiya dangane da waɗannan abubuwa, babu wanda yake zagin malamai, yake cin mutuncin sunna da kuma ƙarya, yana cikin waɗanda suke rusa addini a wannan saha ta midiya. Wannan fa fasikin ne fa ya taɓa fitowa yake cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya jefe shi da luwaɗi, ya ce yana luwaɗi. Wannan mutumin ya ce yana luwaɗi. Yanzu mutumin da ya ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana luwaɗi, sai yau sai gashi kun zo tare, an zo an haɗa ana haba-haba, hakuna ainihin ɗaukan hoto tare. To ban sani ba, shin abin da ya faɗa gaskiya ne? Dama akwai shi a cikin littafanku ne? Kun san gaskiya ne sai kuka sai shikenan dama ku kuka ɓoye, sai shi da ya bayyana kuka kasa bashi amsa, dama kun san da haka ne, bayan da za ku yi da shi sai kuka yi wannan haɗin gwiwan, ko ko a'a ya? Ko ko a'a kun gamsu da abin da yake faɗi cewa gaskiya ne, cewa abin da fa yake tuhumar malaman ku gaskiya ne akwai shi, ba ku taɓa ƙalubalantar shi ba. Tunda kuke ba mu taɓa ji kun ƙalubalanci ɗaya daga cikinsu waɗannan mutanen dangane da aƙidansu ba. Gaskiya suke faɗi ko ko a'a abin da suke faɗi kun gamsu da shi ne? Idan kun gamsu da abin da suke faɗi, shi yasa da kuka haɗu da su kuka ringa haba-haba, sai ku fito ku bayyana wa mutane. Idan ko ba ku gamsu ba, to me ya hana ku fito ku barrantar da kanku dangane da abin da suke faɗi? To kuma ta yaya za ku haɗu da su kuna ɗaukan hoto tare da su kuma a yaɗa a duniya? Kenan kun yarda da abin da suke kira zuwa a kai? Kun yarda da abin da suke kira a kai ne? Kun gamsu da su? Kun gamsu cewa mutanen kirki ne? Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Mutumin da ya zo ya zage malaman sunna, ba wannan na zamanin ba, na da da na yanzu, ya ci mutuncin sai masu ƙarerai, yau kuma an gan ku tare. Ko ko abin da kuke faɗawa mutane na cewa ku Ahlus sunna ne, sunna kuke so ku bi. A'a, magana ce kawai ta baki, amma a gefe kuma in kun haɗu da su, bakin ku ɗaya, kuna da hanyar da kuke tattaunawa tare da su. Wannan fa shine abin da yake bayyana a zahiri. Duk mutumin da zaka haɗu da shi kana haba-haba da shi, da kun haɗu ana haba-haba ha tsaya ɗauki hoto, imma akwai wata alaƙa tun a baya, imma kuma daman faɗa da shi da ka nuna cewa kana faɗa da shi, faɗan kawai ta munafunci ne, ta siyasa ne. Kana yi ne domin neman followers, kana yi ne domin mutane su ga cewa a'a ai kaman kana yi ne. Amma ran da kuka haɗu nan za ku nuna tamkar abin ya koma siyasa kenan, irin faɗan 'yan siyasa. Wannan ɗan takarar APC zai nuna yana faɗa da ɗan takarar PDP, amma ran da suka haɗu to shikenan haba haba haba, gobe ma ɗaya zai iya komawa jam'iyyar ɗaya. Haka kuka mai da addini? Haka kuka mai da addini? Sai kun gama fitowa kun nuna cewa mutane ne maɓarnata, jahilai ne, an jima kuma sai a gan ku tare. Maɓarnata ne, ba a kan daidai suke ba, kaza kaza ne, amma kuma sai a gan ku tare har ana tsayawa a daidaita a ɗau hoto kuma a yaɗa duniya. So saboda haka duk wanda ya ɗau hoto tare da wani ɗan bid'a, wallahi an gan shi, kuma ya fito ya amsa waɗannan tambayoyin. Dole su faɗa. Sannan yaƙansu da ake yi na miyagun aƙidansu, wai shin wai kuna ma tare da Ahlus sunna kaka ko ba kwa tare da su? Ya kamata ku faɗa wa mutane gaskiya. Kun gamsu da Ahlus sunna akan yaƙan abin da suke yi na aƙidun waɗannan mutanen ko ba kwa tare da su? Ya kamata ku fito ku yi bayani. Idan al'amarinku yana nuna cewa fa kamar ma ba ku gamsu ba da abin da ake na raddi zuwa ga 'yan bid'an nan, so da mukan ga kuna ɗaukan hoto da su nan cikin matasa da waɗanda suke raddi zuwa ga bida'a, akwai malamin da bai taɓa ambatan su ko ya masa fatan alkhairi ba, ko ya ma haɗa alaƙa da su.
Amma ya ake kuke da alaƙa da waɗannan mutanen? Wanda ba a taɓa samun waɗanda suke yi wa sunna ɓarna ba fiye da waɗannan mutanen da suka taso a yanzu. Amma kuma can sai a hango ku tare da su kun ɗau hoto, can sai a je ku kuna yaba masu, nan kuma ba ku taɓa kallon waɗanda suke yin da'awa ta sunnan ba, suke ba da kariya akan ainihin sunnan da kuma harin da su suke kawowa. Ko magana ba ku taɓa yi a kansu ba. Amma waɗancan za ku ɗau hoto da su a wannan a yaɗa wa duniya. So gaskiya mu muna shakka game da ku. Ku fito ku bayyana mana cewa ku a ina kuke. Wannan shine kawai maganan gaskiya a nan. Sannan abu na biyu, wannan hoton fa idan ka duba waɗannan galibi, wannan hoton da aka ɗauka, wanda wannan ainihin da ƙauren faira da shi wannan da ake tuhuman shi da bokanci, da shi wancan wanda ya taɓa faɗin mummunan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga wa'innan su kuma za ku ga duka hoto ne da aka yi su a wuri guda ɗaya. A wuri guda ɗaya. Amma abin da nake so ku ɗauka na darasi a nan, wannan yanzu ƙauren faira ɗin, ku duba bai yadda ya ɗau hoto da ɗaya daga cikin ahalus sunna ko guda ɗaya a cikinsu ba. Kuma duk inda yake za ku ga baya ɗaukan hoto da wani ahalus sunna. Kun san dalili? Saboda yana da gilli da kuma hikidi da ƙiyayya ga ainihin ahalus sunna, da kuma bai yadda cewa ya masa mujamala ba. Yau yau ya gama zai ainihin kafa kyamara ya zage wani malami daga cikin malaman sunna, ya rashin mutuncin shi. Ta ya ɗan bida'a zai fi ku hankali? Shi bai yadda, shi yana ganin ƙasƙanci ne fa a ɗauki hoton shi da ahalus sunna ɗan izala. Yana ganin ƙasƙanci ne ba zai iya ba. Kai kuma kana ganin a ai ba komai, ai ba komai, ai ba komai. Sannan wannan mutumin fa shi ne nan ya fito yake ainihin sukan salatin Ibrahimiyya, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har da izgilanci yake cewa salatul fati ta wuce salatul Ibrahimiyya, ta yi mata fiw, ta yi mata fincin kau. Shine amma yau kun haɗu wurin taro guda ɗaya, an yi taro ana gaisawa ana haba haba. Ku inda ta son ku ne, ku wai a matsayin ku na Ahlus sunna sai ku zo ku ɗau hoto tare. Inda son ku ne, saboda lalacewa da rashin sanin mutuncin kai. Mun haɗu da Profesa Makari, na gan shi. Inda nike tsakanina da shi, na rantse da Allah bai wuce minti wannan taku 5 ba. Bai wuce taku 5 ba. Ya zo ya gama abin da za a yi, an fi awa 3. Amma ban matsa kusa da shi ba saboda ƙasƙanci ne ni a gurina na ɗau hoto tare da wani. Me a cikin ɗaukan hoto tare da maɓarnaci waɗanda suke lalata addini? Ban yadda na matsa kusa da shi ba don kada wani ma cikin masu ɗaukan, cikin masu hasko su ɗau hoto, waɗanda suke ɗaukan hoto an ghaflatin, su je su ainihin ɗauke hoto na da shi. Me amfanin shi, me zai mu? In za mu yi addini, dole mu yi addini da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Waɗannan da suke hoto da ainihin waɗannan 'yan bida'a, idan ba sani ba, wannan ya kamata mutane su sani, majin nan da yake faruwa na ɗaukan hoto da ake yi, wallahi galibi makirci ne yake ƙarƙashin wannan lamarin. Ana so ne yanzu a yi ƙoƙarin sassauta matsalan tauhidi da aƙida a zukatan mutane. Ya zamanto yanzu ana so nan gaba a daina magana akan tauhidi, shirka. To wani hanya za a bi? Shine wannan hanyar da ake bi. Za ku ji ai suna cewa wane yana wa'azi ai babu ruwan shi, wane ba za ka taɓa ji ya zage wani ba. In ka ji ɗan bida'a na ma irin wannan yaban, na rantsi da Allah ka lalace ne. Duk wanda ka ji ana cewa yana wa'azi babu ruwan shi, shi mutumin kirki ne, yan bida'a na yaban shi, wallahi lalatacce ne, ya lalace. Dan su abin da suke so kenan, barnan da yake cikin littafansu ba su so a bayyana. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Me ke jawo wannan majin a taƙaice? Wannan haɗuwan da ake yi su yi taro. Don wannan fa abin da mutane ba sani ba, taro fa suka yi.
Kuma galibi hoton nan fa da suke a wurin taro suke, sai 'yan kaɗan ne sun haɗa a airport suke, amma galibi taro suke yi. Me yake jawo wannan majar? Na farko akwai jahiltar sunna da kuma jahiltar ilimin addini. Mutane ba san sunna ba, ba san yanda yake ƙa'idoji, ba su karanta littafai na Ahlus sunna ba. To kawai su abin da suka fahimta sunna shine a ce baka ɗariƙa baka shi'a ba tare da neman ilimin sunnan ba. To sai suka jahilci yanda ake ɗabbaka manhaji da tafiya na Ahlus sunna, ba su fahimci haka ba. Akwai wannan jahilcin ƙwarai da gaske, ba su fahimci sunna ba gabaki ɗaya, akwai wannan jahilcin. Sannan abu na biyu, akwai kwaɗayi da son abin duniya. Galibi idan ku ga ana wannan taron na cewa neman haɗin kai, yanzu mu kalli ƙalubalen da yake gabanmu, ana kashe-kashe, ana kaza kaza, ya za a yi mu haɗa kanmu? To akwai suna samun kuɗi ne daga abin da ya shafi wasu ƙungiyoyi waɗanda suke tallafa ma irin wannan da'awar. To shi yasa duk yanda mutum kaga ya ɗauko zafi, da an zo an jawo shi cikin wannan, ya ga abin cewa akwai romo, to sai kaga ya fara canzawa, sai kaga ya fara canzawa, sai kaga hankali ya fara canzawa. Saboda romo da ake samu, idan ka ce yanzu ka yi da'awa ta haɗin kai, kowa naka ne, to akwai ƙungiyoyi waɗanda za su tafi tare da kai, za su tafi tare da kai su tallafa ma akan dukkan abin da za ka yi. Akwai su wanda suke suna nan, za su tallafa ma da'awarka, za su gina, za su ringa baka kuɗaɗe wanda za ku ringa aiki wai na ƙoƙarin kawo haɗin kai, na ƙoƙarin kawo haɗin kai. Wannan shine yana daga cikin abin da suke yi. So da romo ne tafiyan take bayuwa. Kuma wannan tafiyan na daga cikin waɗanda suka ɗauko ta akwai irin su Profesa na Abuja, suna daga cikin waɗanda suke ɗauko ta, suka ɗauko wannan kwangilan. Wadda kuma wannan kwangilan ta yi tasiri a cikin hatta malaman ainihin ahalus sunna da ake ganin su, da yawansu wannan kwangilan ta fara cin su. Yasa za ku ga ba sa iya fitowa su yi magana kan aƙida, ba sa iya fitowa su soki wata aƙida. A'a, su kullum suna neman wani abu ne za su yi magana wanda dukkan musulmai an yi ittifaki a kai. Wannan da'awar ce interfaith ne, amma a cikin addinin musulunci. Ana so ya zamanto da musulmi kowane irin barna yake ɗauke da shi, to ya zamanto akwai haɗin kai. Yanzu shine ake so a ɗauko ta daga Kaduna. Wasu malamai wasu sun ɓoye a Kaduna, wasu sun ɓoye a Abuja, amma suna ɗauke da wannan da'awar, amma sun ƙi bayyana kansu a yanzu, sun ƙi bayyana kansu. Amma an ɗauko kwangilar da'awar, amma an ƙi bayyana kai, an ƙi fitowa ƙarara a nuna cewa abin da ake so a yi. To muna jira, muna jira, muna gani, muna saurare, mu gani, mu jira, mu ji abin da za su so su fara faɗi. Babu wani malami ko wani da zai zo ya tsaya wa sunna. Na rantse da Allah, ko wane ne zai rusa sunna, wallahi sai mun bata kan shi. Na rantse da Allah, ko wane ne. Duk wanda ya ce zai ce wa sunna kule, wallahi tallahi ko shi wane ne, ba za mu kalla ko menene ba, komin alakan da yake tsakaninmu, wallahi tallahi sai an rusa shi. Saboda haka wannan kenan. Kuma wannan da'awar wallahi tallahi ba za mu batta ba. Saboda haka wannan shine kawai. Wannan shine. Akwai kwaɗayi da son abin duniya. Sannan abu na uku, akwai shiga harkokin siyasa. Harkan siyasa tana daga cikin abin da ke haɗa su. Sai zamanto tunda sun haɗa akan leman wata jam'iyya za su yi mata aiki ko wani ɗan takara, da wannan sai halatta masa cewa yanzu tunda wannan aikin da yake gaban mu, bar bambance-bambance na aƙida da kuma kira zuwa ga sunna da muke yi. Sai kaga sun haɗa a wuri guda ɗaya, 'yan siyasa sun haɗa mitin, sun siyo kayan abubuwa an ba su, to daga nan sai kaga daga nan an fito za a ɗau hoto a nuna. Wannan yana daga ciki. Shi yasa hatta maganan da nake, galibi wannan taron da suke wasu ƙungiyoyi ne da suke shiryawa. Ai hoton da suke yi don su nuna wa cewa wannan ƙungiyoyin galibi sun ɗauka ne, kuma aikin da za su yi na haɗa kan musulmai, ai gashi yanzu sun ma fara, tun da gashi sun ma ɗau hoto tare. Samara ne na wannan abu. So shine abin da yake faruwa. Sannan abu na gaba da yake kawo wannan, akwai neman yardan mutane. Su suna so kowa ya yabe su, kowa ya ce su malaman Allah ne, kowa suna so, ba su son zagi. To akwai waɗanda suka jarabtu da irin wannan ɗabi'a.
To shi yasa su su fito su wai yaɗa sunna ko su yaɗa addini ko su ce kaza shirka ne, kaza biɗa ne, ba za su iya ba. A'a, su suke kowa ya bi su ya ce suna Allah ne. Ce ai su wa'azin su ba su sukan kowa, kowa nasu ne, karuwai kenan. To irin waɗannan karuwan malaman waɗanda suke su kowa nasu ne, su kowa nasu ne. Idan wata fatawa ma ta ɗan dace, za su ga wata zai ma taɓa ko wani hadisi ko wata magana zai taɓa wata aƙida, za su yi ƙoƙari su ɗan gyaggyara ta dai. Kad dai wani dai ya ji cewa an ɓata mashi, su karuwan malamai ne. Kowa masoyi ne, su haka suke. To akwai neman yardan mutane. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake jawowa. Sannan galibi waɗanda kuke gani, waɗanda suke fitowa a matsayin ƙananan, galibi waɗanda suke fitowa, waɗanda suka zo daga ƙananan nan wanda wasu manyansu ne suka fara. Ai galibi su ƙananan suna da masu gida, waɗanda su suke ɗaura su, su suke juya su, suke shigo da su cikin harkar. To muna jira mu fito yanzu mu ga waɗanda za su fara tallata wannan da'awar. Suna yi wa sunna illa, suna raraka ta ƙasa. A fito ana yaƙi da ɓarnarsu, ko kuma ku fito kuna nuna cewa a'a, ai waɗannan abubuwan kuna nuna wa mutane kamar kuna tare da su ta ƙasa. To za mu zo mu fara zana sunaye insha Allahu ta'ala. Yanzu waɗannan maganan mun ji. So da haka waɗannan da suke yin hoto da waɗannan, kowa mun gan shi, kuma su fito su faɗi matsayinsa dangane da waɗannan 'yan bida. Shin suna tare da Ahlus sunna 100% ko ba su tare da Ahlus sunna, ko sun yadda waɗannan? Abu na ƙarshe, ga yanayin network yana so ya bamu wahala. Alhamdulillah, waɗannan da suka zo daga baya-baya suna waɗannan abubuwa. Daman ba mutane ba ne mu'assalai waɗanda za a ce sun fahimci ilimi kuma za su iya wakiltan ahlus sunna dangane da abin da ya shafi ilimi. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, galibi mutane ne waɗanda suke galibi ba ilimi da karatu ke juya su ba. Masu gidansu ne suke juya su, ko wani abu na harkar neman duniya ke juya su. So da haka mutane su kwantar da hankalinsu dangane da irin waɗannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Za mu tsaya a nan saboda yanayi na dare.